Abin da ya kaso ga dambe. Wanda kamar akwai Jamus, Gurmaɗa, akwai Kudawa, akwai Arewaci.
Gaskiya ne.
To ya hito ga hilin Allah ya bari shi supporter na na Gurmaɗa.
A to, ban gane wanga magana ta ka ba. Wai Tambuwal kana nufin Gurmaɗa ne?
Ai yana gani, kuma ko zai gani. Kuma zai ji. Kuma duk wanda ka bibiyan mu, in dai ya san ana hira da ni, Alhaji Hali Kwastar, ya san ba ni gudun waɗin kowace magana in dai mai alaƙa da gaskiya ta.
Gaskiya ne.
Kuma masu bibiyan mu sun san da wanga abin.
Sun sani tabbas.
In Tambuwal ɗan Gurmaɗa ne. Ba wai in yi ɗumi ga bidiyo ba.
Shin me dalilan ka?
Alhamdulillah. To, insha Allahumma rabbi yanzu, in an ka ɗebe wani abu da cikin shekaru na, na ɓata shekara ta kai 35 ina harkar dambe. Kuma duk wanda ya sani ya sani. Tun babu waɗanda har waɗanda sun ka zo.
Gaskiya ne.
Kuma na kallaci dambe da masu gidajen dambe da yawa. Waɗanda ya zan ban taɓa jin kowane su ya hito ya faɗi ra'ayi ne ga wani ɗan dambe ba. Ko ya gwadi shina son wani. Duk da alhairi in ya kama mun sha gani. Mai gidan dambe zai shigo gidan dambe ya kira da wannan da wannan da wannan ya ba su kuɗi. Ba mu taɓa ganin mai gidan dambe ya keɓe ɗan damben Jamus ya ba shi kuɗi ba. Ko ɗan damben Gurmaɗa ya ba shi kuɗi, ko ɗan damben Kudu ya ba shi kuɗi. Sai dai ya kira ku gaba ɗaya ku taho. Shi ba ku, ko kuma shi ba makiɗi ya ce ka miƙa musu raba. Wanda yake mun yi lokaci da mutane gwargwado, ni waɗanda sani a sun riƙa dambe.
Haka.
Ko ban san kowa ba, na san mai na gani. Na san ya yi ɗawainiya ga harkokin dambe sosai Sokoto, kuma ina neman Allah ka yi mishi rahama.
Amin ya
Allah shi gafarta mishi kurakurai ne da shi da sauran musulmi.
Amin ya Allah. Amin.
Na san Alhaji Audu mai siminti. Na san sadda Wafi ya zo ya aza dambe har an ka ƙare, ba a samu irin waɗannan matsaloli ba.
Haka.
Na san Alhaji Sa'idu Bakanike har ya zo ya aza dambe ya ƙare, ban san an samu waɗannan matsaloli ba.
Ba a samu ba.
Dan Wanzam ya amsa ya riƙa har an ƙare, ba mu samu waɗannan matsaloli ba. Ige Roka ta amsa dambe, ta riƙa har ta ƙare, ba mu san an samu waɗannan matsaloli ba. Da sauran wasu waɗanda sun ka gabace kallon dambe na. To amma yanzu dambe ya zo ga ma'i. Abinda a zama ne ma'i, Tambuwal ma'i na. Wato Alhaji Aminu, koyo shi wanda ke neman al'umma, ko shi ka biɗar su. To abin da ya kamata ya gwada musu, al'umman nan wasu a shi, in ho babu su babu shi, kuma ƙarya ta ƙarya al'umman nan ta. Dambe ya aza, in kowa ba zuwa, dambe wacewa zai yi.
Wacewa zai yi, wannan gaskiya.
To me ya kamata a wa makallata? A mutunta su, a yi musu abin da suka so, a yi musu ɗumi mai daɗi, kuma a sa musu wasanni wanda suka so. Kuma kada mai gidan dambe ko wani na, ko wani wanda a cikin kulob na harkar dambe, to kada ya shigo, shigo da yana da interest wani wuri. Idan ma ka ga wani cikin 'yan ƙungiyar ku, shina so shi ma irin wannan abin, kana ma iya sa mai doka, ka ce ka ma hana mai tuwa da musu kwana 3. 'Yan kallo za su kalle ka adalin mutum. To yanzu kai na ka zauna kai bidiyo. Ana magana 'yan dambe kace Ali Kanin Bello ba ɗan dambe ba ne. Na gani, duniya kuma ta gani. Ka ce a bassa ma shi cikin 'yan dambe, ba 'yan dambe na ba, ba ɗan dambe na ba. In Ali ya ga bidiyon nan lokacin da ka yi shi, ya kamata ya koma yawon Sokoto? In ya san abin da ya kai, bai kamata ya dawo Sokoto ba.
Gaskiya ne.
To amma ka san duk abin da zuciya ta ɓoye baki ka sai.
Wannan gaskiya ne.
Ai faɗin Ali ba ɗan dambe na ba ya gwada mana bai da buƙatar Ali bai so ne.
Me yasa ka ce haka nan?
To yanzu gashi ya ɗauko Ali ya kawo Sokoto. Kuma da shi aka bi ɗan Ali, kuma da shi aka samu sa'a Ali. Ko shi na iya musanya haka. Kuma duk ɗan kallon Sokoto, kowane na, ko wanda ka bibiyar mu, ko wanda ka samun labari, ai ya san Tambuwal ya kashe Ali Sokoto. Don da shi an ka sani. Don ni wallahi in Ali ya faɗa min da ya tashi da Sokoto ban bari. Don da sadda Tambuwal ya ɗumi ya ce Ali ba ɗan dambe na ba, ni da sadda ni riga ni rubuta mai ɗan Gurmaɗa, mai taimakon Gurmaɗa, mai kai Gurmaɗa wurin mallamai, ni da sadda ni mai star. Kuma ɗan Gurmaɗa na ni wuri na.
Kuma duk supporter Jamus wanda an da gaskiya iri na mai son Jamus da gaskiya ya san supporter Gurmaɗa na. Yanzu mutum na cin sarauta so uku kuma har yanzu yana riƙe da ita. Ka kalle matsayinka shugaba ka ce wai ba ɗan dambe na ba, kuma ka sake ɗaukar waya ka tura mai kuɗin mota shi taho, to ka faɗa mai me ƙarya ya ta ya faɗa mai shi ya halaka shi garin ga mun sani. An duba mun ɗauki ƙafa mu gidan dambe saboda ya gwada shi ya iya. Kila shi ɗaya taɓa yin dambe Sokoto Tambuwal. Za ka hito hilin dambe za ka ce kai kaza kake, kai kaza kake, kai an kaza, kai kaza, kai kaza. Allah Aminu, ina so in jawo hankalin Tambuwal.
To.
Wallahi bai san Sokoto ba. In ko ya san ta, zama ɗaya taɓa yi ciki.
Gaskiya ne.
Wallahi ba Sakkwace yana iya hankulin kowane abu, amma bai hankulin walakanci. Kuma wallahi duk abin da ka san kana bashi, wallahi in kai mai renin wayo, wallahi sai ya yi ma abin da yadda renin wayo da kai mai. Kuma shi gode ma Allah ya samu sa'a. Ka san sa'a da ya samu, ya to ya sami mutane su suna da ra'ayin dambe, suna son dambe. Don haka duk ɗan wani ƙaramin wulaƙancin da ya kai, mutane za su hankuli saboda ba su son ba a dambe. So amma ki sani akwai mutane na nan cikin Sokoto birjit zamne waɗanda adda arziki da suka iya ɗaukar damben ga ko da duk an kai shi ₦500 ɗaya suka samu. Kuma suna iyawa, kuma an san su, kuma suna iya abin. Amma abin da ya sa har yanzu ba a kai gaɓar da za su sa bakunan su ba ciki. Wanda yake yanzu in ka duba, ni in ce ina iya riƙe dambe Sokoto misali, ina iya yi ne, amma wala ban so. Saboda ɗan Jamus nake, Jamus nake so. Kullum nasarar Jamus nake biɗa. In zan wa kaina adalci, ya kamata in riƙa dambe? Abin da ya kamata, in ma ina da ra'ayi, in kawo wanda na san bai son ko guda, ko bai ko taɓa harkar dambe ba, wakilci ɗaya za a kawo shi ya kula.
Gaskiya ne.
To amma Aminu, ka taho, kai adda gidan dambe, kai adda makiɗa, kai adda 'yan dambe. Ka taho ka ware ka koma ɗan Gurmaɗa. Kuma an to ana yaudarar Jamus tare da kai. To mi za ka dawo ka faɗi? So wanda yake kullum in ka to gidan dambe ko ba kai ba, kai ka fara guda 10 ko ka fara guda bakwai. Kana rantsuwa ka ce kana da arziki. Kai awwa ne, kana kayi kaza, darakta gida kaza, darakta nawa a Sokoto, mai arziki nawa a Sokoto wanda bai sani ba halal. Wanda ya gani akwai wanda da shi da ƙaddarar da ya mallaka da mi, wallahi kyauta aka yi da su. Wani kyauta cike da wanga abin. To haka arziki ba shi da alfahari. Ko dambe bai da alfahari. Ko ta'addanci kaka kai alfahari kana karewa gare shi.
Wallahi.
Na ɗauka lokaci ɗaya na abu aka yi na Tambuwal ba. Amma ya cika alfahari da yawa. Kuma ki sani, magana domin Allah, mu harkar dambe Sokoto, ko yana so ko bai so, sai an yi shawara da mu. Kuma in ba a yi shawara da mu ba, muna da abin da Allah sanar mu, ba ilimin mu na ba, ba hankalin mu na ba. Ganin dama Allah ina samu kowane mutum irin tashi hikima. Muna da abin da muka faɗi wala mu yi mai rauni. Muna da abin da muka faɗi kuma mu gyara shi ga mutanen Sokoto. Kuma su yarda su aminta don sun san ɗumin da suka ji gaba kuɗin mu. So ya kamata gaskiya shi gyara. Yanzu an kira an ce Alhassan shi taho. Mi Alhassan zai iya to Sokoto?
Ha, dan mana ga abokan dambe na.
Suwa?
Su Shagon Jango, su Garkuwacin Donga da sauransu.
Allah ya sani Aminu, ɗan Allah sai to garin in bai ji ɗumin gaba sai ya faɗi. Sai an ka sai wallahi. Wallahi Aminu.
To ka karaya ne da kai da ganin abin da an kawo Ali Kanin Bello, shi yasa kace in ya to sai ya faɗi ko mi?
Awo, ai tsaka jiya. Ai gaskiya ne ɗan dambe ya nemi taimako. Kuma gaskiya ne supporter shi neman mu abin da yake so taimako. To dambe ai mun san cikin hilin dambe aka adawa.
Ƙwarai da gaske.
Duk ɗan damben ƙwarai in an kai ta waje za a ci gaba da mu'amala mai kyau.
Ƙwarai da
Amma in an shigo ciki a ɗora. To yanzu kamar ɓata gari masu gidajen dambe sun shigo suna assasa ƙiyayya ta cikin gidan dambe da ta wajen gidan dambe. Duk yanzu ita aka yi wagga.
Ni haka ni bai ce mutane
Shi Ali ya san wallahi da Tambuwal an ka sai. Kuma ni wallahi na san da Tambuwal an ka sai. Ko za duk iri na san da Tambuwal an ka kashe Ali. Ɗan Aminu, ka sa bidiyo shekaran jiya. Na ɗaukai na yi screenshot ne na aji. Kuma kamin ka sa shi kai ka san in ka yi hira 100 da ni sai da faɗi waɗannan abubuwan.
Gaskiya ne.
Kuma ka ga gaskiya ce. Mai dambe ko mai gidan dambe baya da hurumi na haɗa wani da wani dambe. Wato sanda duk kacce hali, to.
Ko ka yi dambe da Shamsu. Akwai abin da ka sani ciki. Wani abu ka sani. Amma ka banni da ni da Shamsu, makiɗi shi aiki ne. Ƙila Aminu, Shamsu na dawa shi ko ya daho ni. Ka fahimta? Amma kai ga ra'ayinka so haka Shamsu ya buge ni. To makiɗin dambe shi zai zuwa ya haɗa mu dambe da Shamsu. To ƙarshe damben bai da Shamsu sai abin shi faɗa ga wanga da Buhari gashi. Maimakon Shamsu ya ƙasar, sai ya zan wanga na zai kashewa. Ka fahimta? Kaga ba a fahimta aibin da kai kai, ba a gane shi. Kai buƙatar ka Shamsu ya kashe ni. Amma saboda mai hikimomi na makiɗin dambe ya to shi haɗa mu da Shamsu, ni ban kama shi ba, shi bai kama ni ba. Sai Buhari gashi da ya sheko da gudu. Shi ko can wani makiɗi ya ta sai sheko da gudu yana kirari, yana ɗumumuwa ne. Sai ya zai yoyo wuri na, kila ne ina so ma damben da ni. Sai ya zai ya kama ni. Shina kama ni sai ce mai ɗan sai ɗan mai an gaba mu yi muka dambe, sai ya buge ni. Ya za a yi a gane kai kasa aikin ka za sa ni faɗi?
Ba.
Amma in Shamsu ya ƙasar, an san kai da kai an ƙasar. Don an san Shamsu ka kaso, Shamsu ka kashe ma kuɗi, Shamsu aka watsa ma kuɗi. Za a duk sanda mun kai dambe da Shamsu, in Shamsu ya buge ni faɗi, za ka ji an ce shege. Wallahi ka san ina tare da Alhaji Aminu.
Wallahi gaskiya.
Sun so ka kai shi wallahi ka kwankwan ido. An kayo mai kayan da aiki wallahi.
Gaskiya ne.
Ba a ga kila hali ko gani bai ba.
Gaskiya ne.
Ko da aka taka damben nan gane ya buge hali ya faɗi.
Gaskiya ne.
To amma in Buhari gashi ya kashe ni, taimakon ka na. Ka fahimta? Tun da ni ka dawa. Amma babu wani hankalin ɗan kallo zai gwada mai cewa kai kasa an ka buge ni.
Wannan gaskiya ne.
To kaga duk waɗanda hikimomi su akwai su. To shi baya da duk wanga gidan dambe da Sokoto baya da su. Yanzu ta gona cewa na sama wani da wani dambe. Kuma gobe za a yi ne. Mista ya cewa za a yi. Mista ya cewa gobe za a yi. Mista Al'amin. Mista ya ce na sama Musan Gyalange dambe da Garkuwar Cindo, amma a bari sai gobe. So Aminu, kila Musa ya taho Sokoto. Ko da ya to da gida ki kuma shirye ya taho. Insha Allah Muhammadu, kila in ya damben nan yau, zai yi wuya bai samu sa'a ba. Amma an ce sai gobe. Kila taimakon da Musa samu, yau na riba muke. Yau zai aiki, yau da kowa sai ya faɗi.
Gaskiya ne.
To an kace mai hanzari, an samu an mai dambe ne gobe. Can ga a gefen ɗin da ya da mallami da kila da aiki ya kai Alhamis, to ba shi. To haka gobe ko da muka waye gari Alhamis, shi da zai dambe ya san wanda ya da mallam zai hito kasale. Ƙarshe ma shi zai kashe kai ne da kai ne.
Wannan gaskiya ne.
Ka fahimta?
Gaskiya ne.
To duk waɗanda abubuwa mun san su.
Wannan gaskiya ne.
Mun san su, Allah ya sa mun san su, mun san sharuɗoɗin dambe wallahi.
Gaskiya ne.
Mun san dambe gwargwado, wala ba alfahari ba. Duk da ba wata harka ta wadda aka rubuta mutum lada ba. Balle ya ce ya samu lada. Ya ka abubuwa na rayuwa na kowane mutum na tsanta kai da cikin wata kaddara. To amma wa dole a ƙyale mu da ita wallahi.
Gaskiya ne. Mu duba damben garan jiya da kake ta magana. Ka ce da Tambuwal an kashe Ali Kanin Bello da dai sauransu. Mu kuma abin da muka gani cewa dambe tsakani an saba yi da tsakanin Garkuwar Cindo da Ali. Ali ya saba kashe Garkuwa, Garkuwa ya saba kashe Ali, ko buge wani ba abin mamaki ba ne. Amma kai jiya mina na ha gani wanda ke nuna maka cewa wani ya kashe Ali?
To za ka ji Aminu. Ni wallahi da sadda Ali to har yanzu bai gana ba. Amma na ba da kan faɗa nan cikin bidiyon da aka yi da ni. Don Allah a tambayi Ali a an kai ya faɗi. A tambayi don Allah ya san wanda faɗuwa ta taho mai. Don Allah a bincike shi a jiya. Ta yaya ya faɗi? Don Allah bugun nan ya kasa ko kamin bugu wani abu ya taho mai. A tambayi Aminu. Na haɗa ma sai an ƙyale mu da harkar dambe wallahi, ba alfahari ba.
Wato akwai abin da ya fara taho ma Ali kafin aka sai.
Ko mina wallahi ban gane ba. Wallahi ban yi dumi da shi ba. Wallahi tun da to garin ban gane ba. Kuma wallahi ban ba shi ko rubutu ba. Kuma wallahi ban ce mai Allah ka tsare ba.
Amma wallahi ni na tabbata ma ɗan an kire da waya a tambayi tsakani ne da Allah, kamin Garkuwar Cindo ya buge shi, mi ya fara ji ko mi ya fara gani ga jiki ne?
Sababi.
To Allah a tambaye shi.
Ciao.
Ra Aminu, an sha kashe yan dambe gaban mu.
Gaskiya ne.
Mun san damben da aka cewa kada wane ya yi, kuma wallahi in yayi zai yi nasara. Mun san damben da wani ke cewa bai yi, ya tsorata, wallahi ya faɗi ko kuma shi nasara. Mun sha ganin waɗanda abubuwan ga su ɗan sayan na. Mun gani ga su Amin Tambuwal, mun gani mu ɗan Jallo, mun gani su Taka Lahiya, su Altina, su Mamman, su Reza Gonza, su Kallamun Wada, su Sa'idu Gware, su Audu Argungu, su Mati na Badiya, su Sanin Kalla, su Ɗan Cana. Duk waɗanda mutane mun ga damben su. Mun ga dawo ƙasa su Rijiyar Matankari, su Umaru Matankari, su Shekaran Bakoshi, su Acake, su Ɗan Gero Alhaji. Duk waɗanda mai kallon damben su, su Wulli Mara Ruwa Mai Ƙarfi. Mun ga damben su, duk su Ɗan Tagaya gaban mu suka to tabbato, gaban mu suka wada dambe, gaban mu sun ka ƙaura suka je lahira, Allah shi ya yi musu kurakuran su.
Amin ya rabbi.
Duk mun ga wasannin waɗanda mutane.
Duk an gani tabbas, duk mun gansu.
Alhaji, ko makaranta ka zuwa kai zaune ba a karatu, ana faɗa ma wani gaban ka, wallahi sai ka gane.
Wallahi sai ka gane karatu wannan tabbas.
Kuma wallahi da an ƙare sallar la'asar ka ta gidan dambe. Da an ƙare ina can. Da na zo wurin ɗan Bala da nake yin zaune.
Gaskiya ne. Haka.
Don haka duk sanda ko cikin mota nake, mutum ya ji waƙa garan. Wallahi jiya ina saye da waƙa wani, sai da wani ya tambaye ce wai kai duk waƙoƙin dole gare ka sun ce ɗan tsayi nake kuma barunje nake. Na gadi in saurari waƙoƙin gargajiya, na gadi in ga shawar dambe, na gadi in zama ma ɗan dambe.
Gaskiya
Don haka Alhaji Aminu, mun san waɗanda abubuwa.
Ga damben gana jiya, ga damben gana jiya akwai wata rigima da ta tashi hali Boston. Ban san kai kana ɗaya daga cikin mai ganin haka na. Wasu suna ta cewa a'a, ai Ali ya fara kashe Garkuwar Cindo, a cuta ce an kai. Wasu ce a'a, damben nan a yan Jamus ne, dama an san ku da rigima da sauransu, bai dawa ba, kun ka ce ya dawa, dama rigima wanka so ku tasuwa. Ka kalli damben nan?
Haukan banza ne Allah Aminu da Allah. Kai hakkin hurumin ka jarida.
Ta.
Ka fahimta? Ba mu cewa kusa yan dambe ba don mu don haƙi mai zuwa wure ne ka hira da yan dambe.
Wannan gaskiya ne.
Amma akwai wasu abubuwa na dambe wanda har yanzu kai wala baka san su ba.
Gaskiya ne.
Mutane na cewa Jamus na da rigima, sai a ce wai Jamus kaza. So ba rigima ga Jamus ba. Zaman ɗan sanyin na mutakaddirin mutum mara tsoro. To haka duk wanda zai yi koyi da ɗan sanyin na, inda yaro ne na, ya kamata ya zama iri ne mara tsoro. Duk da ma an samu masu sauƙin zuciya cikinsu. Ba gardama kashi gare mu ba. Ba kashe mutum muka yi aka yi mana ba mu ce ba mu faɗi ba. Ba ɗaga mana hannun kisa aka yi ba. Tun sanda ma aka yi ma ga gwada ma an kashe ka. A ce mun yi musu. Ai Gundumi ya taɓa gwada ma Lumu ƙwara 12. Kuma Lumu ya tura kai ya ɗoka. Lumu ya gwada mai biyu. Ya bai ko kamata ya ce, shi ya kamata ya ce bai ko ɗoka su. Amma saboda ya san ya yi mai su, ya ɗoka. Da yawa ka yi hira da mutane kuma waɗanda a tsohon 'yan dambe, kuma kai kanka sun yi ta faɗa ma abubuwa na dambe, ko abin da wane ya musu, ko sun mutu da baƙin wane ya mutu da damuwarsu akan dambe, kuma duk sun yarda.
Gaskiya ne.
Mu Jamus rashin ɗaukar walaƙanci shi ya sa mutane ka ta'allaka cewa Jamus 'yan rigima na 'yan mi 'yan kaza kaza kaza.
Gaskiya ne.
Kuma ala Aminu, ban ce Gurmaɗa ba 'yan dambe na ba, kuma ban ce ba su kashi ba. Amma ka kamance sanda duk aka so a yi wata ɗiba ta takaici ga harkar dambe, za ka ga ɗan Jamus shi ya to ya raba wannan gardama kuma tsaftatacce. Abinda an ma'ana tsaftatacce, babu gardamar dafawa, babu gardamar tsinta gujja mutum ya yi hannu an sa aka buge mutum ya faɗi, sai da an maraba dambe sun ka miƙe ka tsaye ana riƙo. To haka ni an na gardamar cewa wai mun ce ba Ali wanga ya dawa ko wai ni ba.
Ya dafa.
Wani?
Garkuwar Cindo ga dambe na jiya.
To ni ai ka ji na faɗa ma, ni ce wallahi ban zo ba. To duk abin da zan faɗi ina so Ali bai kamata in samu ƙarya ciki ba.
Gaskiya ne.
Wallahi ban zo ba. Tun da aka dawo damben nan ban zo ba. Kuma ban gani ba. Amma ni inda na gani zan yi adalci. Kai ka sani wallahi.
Gaskiya ne.
Wallahi ɗan Ali ya dawa zan waɗi ya dawa ko da ba mu koma gaisa da shi dai yanzu ne.
Garkuwa dai da aka ta magana cewa ya dawa, wasu na cewa bai dawa ba.
Garkuwa.
An dai ta wasu abubuwa da ba su
Mai yiwuwa bai dawa ba Aminu. Shekarun da sun fara dambe ko. Ai da san da ya kamata ka gane akwai wani abu ciki. Ya kamata a ce ya zo wurin buhu faɗuwa ta biyu ta saki.
Bisa ga wannan abubuwan Gurmaɗa sun ce sun ma jaye kansu ga damben mota. To da su da Jamu wa a 'yan daru? Ka Gurmaɗa 'yan daru. Kuma ni yanzu wanga abin da ka faɗi. Yanzu gashi na gani live. Yanzu muna ɗumi da kai na ganai. Wallahi ko munafiki Allah sai ya faɗi. Ai abin da ya kamata Ali Kanin Bello kisa biyu ma yayi. Kisa biyu ya mai. Shekaran jiya kai ka san wallahi ya buge shi. Wannan wallahi duk da wanda shi koyar rabo wallahi ni kallon ma maki gaskiya nake mai. Don ya buge mutum ya yi kujera, kowa ya ga ya kujera. An ka sheko an ka raba. Allah bai kawo mai faɗuwa shekaran jiya ba. Jiya an buge shi kuma yanzu ni gani na gani wallahi. Kuma duk wanda ka masa ya abin gada na faɗi, shi ta shi ɗauko ya ta yi ba. Ya faɗi wato Aminu ƙiyayya in ta yi ƙarfi. Wallahi sai an hishe ta. Wallahi ƙiyayya ta kakka daɗa. Wallahi Garkuwar Cindo gashi hannuwa ne ga ƙasa suke.
To an ce bancin tiya akwai wata caca da hali custom shine ana ganin cewa ba ku da wani zarumi yanzu kama Alasan Garkuwar Bahagon 'yan sanda. Wanda Sokoto shine ake cewa za a ɗauko ma Garkuwar Cindo tun da ya buge Ali. Za a kawo shi, akwai Shagon Jango, akwai wa, akwai wa, akwai wa. Kai ka ce idan Alasan na jin wanga sako.
Bai tahowa ma.
Bai tahowa.
Ya ko tahowa a yaji bai tahowa.
Tsoro ne.
Kaga sai in ka kalli ido na bai kamata ba.
Abin da Abin da ya sa ni ma ga adawar da Alasan ya fuskanta ga damben mota. Akwai ho'en da kai ka sani sun yi ikirari cewa ba su so ne.
A wallahi.
Kuma wayanda ba su ya kamata a ji magana ga bakin su ba. Sun hito cikin mutane suna cewa shi sun kaso a buge.
Na sani.
Kai ka san kowane na yawa ga magana.
Na sani.
Amma da yake Allah shi a Allah. Wanda babu wanda ya taɓa yi.
Kaga na ɗaya kamin mu kai can wata ɗumi tahowa ta yi. An yi dambe kowane wanda ka buga dambe duniya ya to Sokoto ya taɓa faɗuwa. Bancin mutum guda. Shi a Jafaru.
Jafar Balbalin Bala'i kura uban ma'azu.
To amma da bai faɗi ba shi ko kaza bai kashe ba.
Yana zuwa kuma Gusau. Ko Gusau ko ƙasa ta Sokoto bai iya tsallakewa. Ya tai Gusau a shagon na mai ango ya buge shi.
To kaga dai an kashe shi Sokoto ma. To a an kashe shi.
An kashe shi.
Don kaga ma yanzu kayan wanga ilimi. Ya kaga an komai zarun ta ko kai awwa. Duk Allah ya sa gidan kila gidan Bafuroma kakwan ya ka tsaye tsaye. Wallahi in ka to da Sokoto sai ka faɗi. Amma wallahi Allah san ko ɗin ta guja bai taɓa yi Sokoto ba. Kuma tun sha ya Sokoto ana dambe. Ba a taɓa cewa ga dambe an aza Sokoto ba an samu ta.
Ai kullum bai yi Alasan daɗewa ba, ya yi shi daɗewa, shi ma ai bai faɗi ba, tuna ma na niyya ne.
Aminu, don Allah, Aminu.
To, na saurara.
Ka sa ra'ayi don Allah.
To, na yi shiru.
Ni ce ma ba a taɓa sa ba Sokoto mota ba ga dambe.
Eh, ba.
Shekara 100.
Ba a taɓa ba.
An ka to an ka sa ma ɗan matar ga mota. Ya to yawa mutane ƙare ƙaf. Ka zo ka yi da kace tarihi ya maimaita kai ce ko alama.
Kace tabbas kai ma ko ga jikinka baka taɓa jin ɗar cewa Alasan bai cin motar nan ba.
Tun farko sai da muka shekara mu guda muna da
Shekara guda mun kai hirar nan kuma ta an ka zo ya ci.
Alasa ya ci mota.
Wannan gaskiya ne.
Wallahi da yanzu har a ƙara dan ɗan Alasan bai dawo Sokoto ba. Ya yi rako wanda kowa bai taɓa yi ba kuma wallahi kowa bai koma iri ne. Ko wallahi ni in da ni a shi sai dai in to Sokoto inda masoya arziki. Su yi mai alheri in koma ba ni koma da mai Sokoto don na abin da kowa bai ba sai an waɗa har kiyama ta tsaya. Na taho Sokoto ina baƙo. Na kashe mutum shidda. Banda ba damben gasa ba. An sami mota ta miliyan 12. Na kashe duk wanda a wata ciya. An yi tsahi mahotar daji. An yi tsahi karawar ya arake. An yi tsahi filin sukuwa.
Haka.
An yi tsahi magama huɗu. An koma bayan sukuwa. An shigo muna tsaye, an shigo muna da kaza, an samu da allura ta yi kwara 200. An shigo da ita gidan dambe duk an yi an ƙare Allah ya iko nai. Allah sai ci mota wallahi ni in ni Allah sai iya kaza ka kuto yanzu in gaya maka ni. Wallahi ba ni dawa dambe. To wa da rakwaɗi na. Su ɗan sayin da muka so Sokoto. Ba shi da rakwaɗin ga wallahi. Na koyi so ne da kowa.
Gaskiya ne.
Su ba zan ba shi ba su da rakwaɗin ga ruwan gulma da babu da rakwaɗi su alfira ba su da shi su tagara ba su da shi.
Wannan gaskiya ne.
Su ali su mama da sun kai matasan da sun kai taka rawar gani a garin gaba gwargwado su ba su da irin wangaran.
Su lawalin kakar naka duk ba su da shi.
Lawalin kakar nauna Bayi ba su da shi.
Su Sani Sangon.
To aka alasa ya yi abin a yaba mai.
Ya yi gaskiya.
Kuma bai tuwa Sokoto dambe yanzu.
Kuma ba in suna min shawara ba, yana maji. Ai ɗaukar shawara, ai da biyayya in ta kai Alasa har ya ci mota Sokoto.
Gaskiya ne.
Ɗaukar shawara da yin biyayya ga mutane da ladabin da ya yi Sokoto shina daga cikin abin da ya sa shi ya yi nasarar cin mota.
Sosai.
Wallahi duwa kowa haka Sokoto. Wallahi matuƙar baka yi musu biyayya, wallahi sai sun mai shiga tarihi. Kowa hake. Wallahi bani faɗa ma sunan wani. Amma duk wanda ya san Ada na Jaruwa Sokoto ya san ya yi abin a to a gani.
Yayi.
Wallahi in ya tuɓe da mata ka biyo shi sama ga 100 tun sannan. Wallahi ƙarshe matsalar wasu masu arzikin Sokoto ɗai da ka kallon bai ganin girman su, na riƙe da Allah da maniyan wata an kaɗa an kashe Ada na Jaruwa garin ga. Ba ni faɗin suna ne wallahi, sannan ne na duk wanda a Sokoto ya san shi. To Alasan mutumin Sokoto yana son in yi ko yana baka abu in ka gani ka duka ka girmama shi. To ka ƙare ma da shi.
Ka ƙare da shi tabbas.
Wallahi sai ya yi ma abin da baka ce shi ma ba.
Wannan gaskiya ne.
Mu ita al'adar mu.
Haka ne.
Ita mun ka tashi mun ka gani kuma bisa akan ta za mu ƙarewa mutunta juna.
Gaskiya
Daga duk wanda ya tuwa Sokoto ya mutunta mu, shi ko shi na ƙarewa lahiya da mu.
Gaskiya ne.
Don haka kaga Alasan bai tuwa Sokoto. Shina jin ɗumin irina, shina jin ɗumin wani irinka, shina jin ɗumin makamancinka, da wanda ya hini, da wanda ne ya duk wanda a masoyi ne wanda ya taka mai ta rawar gani ta nasarar da Allah ba shi ta motar ga Alasan na saurare ni kuma bai taho ba. Kuma ya za mu bari shi to a mai taron dangi da mallamai da makiɗa da masu gidajen dambe. Da mallamai da makiɗa da masu gidajen dambe awa Alasan taron dangi. Wallahi yau in Alasan to wurin ga da ɗan moyi da Tambuwal da ƴan kallon gurmaɗa da wasu waɗanda ba su nan, wallahi kowa aiki zai tashi yau mai. Don hakan ga yanzu halin da ake ciki ba mu da wajen
To shi zaune yake gaban zaɓe yin aikin?
A'a, Aminu. Wato
To shi ya zauna haka kawai. Ku misali sai ku ce wai ana yi mana ku ba kuwa na wasu.
To ni ka taɓa yana da rubutu gidan dambe?
A'a.
Ka taɓa yin Alhaji Yunusa mai agogo da laya?
Ban taɓa ganin Alhaji Yunusa ya
Ka taɓa ganin Faruku ciyaman na Jamus? Ka taɓa ganin ya tura ko ruwa ya watsa ba gidan dambe?
A'a.
Don haka in ma muna taimako ga Jamus mun ɓoye. Amma ku mun gurma da mun ga an to an haka da ruwa dambe. Mun ga an kai mutum mahota an to shi na ɗan tutu.
Wallahi gaskiya ne.
An yi tsaye-tsaye damben mota, an yi abin da aka yi har wanda bai kamata a tsinta cikin biɗar taimako ba. Kai an to da mallamai masu rawani, wani takunkumi ma to da shi.
Wallahi gaskiya.
Duk an yi an ƙara gidan ga Allah ya iko ne, ka fahimta?
Gaskiya.
Don haka yanzu nan da muke, ga muna Anguwar Rogo. Alhaji Aminu, amma ka sani ga anan bakin rawar ɗan gagi. Ana ɓarin wuta, wasu mutane mayagu sun shigo ga su suna harbin mutane. Sai ka ce wallahi ɗinkin ka a can gobe ka ɗan mai abin da ka bari ka tashi ka tai ka ɗauko shi. Ka amso shi ga tela.
A bai kamata ba. Duk in ado abin da an kai min ni hijja maka kenan.
To bisa ga wanga layin mun ka ɗauka ba mu bari Alasa ya taho.
Ta.
Duk wani mai yan da ya dahe ne ga ƙwarya da waɗanda ka dahe dahen su cikin ƙasa ana turbuɗa da waɗanda za su abin su yi mun ba su su bari sai sun ƙare. Tunda abin wucewa ya kai. Mu sadda ba a zato ne haka ya muka. Wani ɗan sayan da ka yi. Ba a zato ba ɗan mani sai ya ga da hilin.
Sai a ga da hilin.
To haka nan muka Alasan zai, amma ba mu bari ya to yanzu.
Ƙarshe ni a shawarar ka ga waɗanga matsalolin da ka ce ka gani.
To ni
Ya za a yi a warware waɗannan matsaloli tun da ci gaba aka so?
To Alhaji Aminu, na ta ɗumi akan ci gaba. Na yi ta ɗumi akan ci gaba, wallahi an kawo bidiyo na 100. Sai an faɗi abin da nika faɗi mai alaƙa da gargajiya.
Gaskiya ne.
Kuma wallahi mai faɗa ma ina gode ma Allah.
Na'am.
Kuma kai ɗin kanka ina godiya gare ka, ina roƙon Allah ya bar zumunci tsakanina da kai.
Amin ya rabbi.
Allah shi jaye shaiɗan tsakanina da kai da ƙannenka da sauran masoyanka.
Amin ya Allah.
Wanda ta dalilinka duk wanda a ƙaninka ina da girma gare yana mutunta ni, sannan kasa duniya ta san ni.
Gaskiya.
Mutanen da bai kamata in sani ba sun sani.
Ƙwarai da gaske.
Mayan mutane wa Aminu masu sarauta, mayan mutane wa.
Sani ba ne.
Mayan mutane.
Yau in ka shiga Abuja ko bila za ka wallahi gida kake.
Abinda wani ya ce sarkin Damagaram, don Allah in samu lokaci in taho.
To.
Sarkin Damagaram wallahi.
Har da shagon ni ga na sani.
Wallahi bai sani ba. Ban taɓa gani ne ba.
Wannan gaskiya.
Akwai wani Alhaji Aminu Katsina yake. Motoci ga kaisuwa. Shi ka kira ce Halilu Allah ka yi ɗumi.
Allah shi gwada min sanda ka taho ka irin wani wata lalura, ka dai haɗu da ni.
Allahu akbar.
Da wani mutum wani shi ma ko.